Kamo sashen Hausa na Radio France International akan mitoci 19 da 22.
Abdulkadir Haladu Kiyawa.
Masu sauraro, ga kanin labaran duniyar da za ku saurara. Majalisar Wakilan Najeriya ta nuna damuwarta game da karuwar bashin da ake bin ƙasar. Kotun tsarin mulkin Abrikos ta fitar da sunayen mutum biyar da zaka cancanci tsayawa takara a zaɓen ƙasar na wata mai kamawa. A yau Talata ne Firaministan Faransa Francois Bayrou zai miƙa wa Macron takardar sauka daga mukaminsa. To yanzu kuma ga labaran. Kakakin Majalisar Wakilan Najeriya Tajudeen Abbas ya koka akan yadda bashi ke ci gaba da yi wa ƙasar katutu, lamarin da ya ce yana barazana ga bunƙasar tattalin arzikinta. Tajuddin, wanda ya bayyana haka jiya Litinin a Abuja, ya ce bashin da ake bin Najeriya a yanzu ya kai wani matsayi mai ban tsoro, inda yake kira da a sake fasalin yadda ake karɓar rance a ƙasar. Sai dai wani tsohon ɗan majalisar dokoki a ƙasar, Nasiru Garba Ɗantiye, ya ce wannan batu nasa daban mamaki, duba da cewa sun daɗe suna shawartar su akan zama 'yan amshin shata.
Ni wannan batu nashi ya bani mamaki. A yanzu, a lokacin da ake karɓar wannan basussuka, mu da ya zamanto cewar mun yi zamani da Obasanjo, kuma mun rufe idonmu mun biya bashi na wannan Paris Club ɗin da ake biyan Najeriya. Muka san kuma illar karɓo basussukan nan. Muka ce bashi ba abin kyama ba ne. Ya danganta da irin bashin da za a karɓo, da amfanin da za a yi da wannan bashin, da kuma ƙa'idojin da suke bin wannan bashin. Muka ce a wannan lokacin ma da Najeriya take karɓar bashi, babu buƙatar a karɓi waɗannan basussukan. Majalisa suka ce su suka ƙi fahimtar mu, suka ga gaskiya, suka ƙi ɗaukan gaskiyar nan, suka ce su abokan aikin shugaban ƙasa ne, ba abokan faɗa da. Muka ce a'a, mu ba ta muka yi faɗa ba, abin da muka ce ku yi aikin ku tsakaninku da Allah.
Tsohon ɗan majalisar tarayya a Najeriya Nasir Garba Ɗantiye. Ƙungiyar manyan ma'aikatan man fetur da iskar gas ta Najeriya PENGASSAN da ƙungiyar ƙwadago ta TUC sun goyi bayan ƙungiyar direbobin motocin dakon mai da iskar gas NUPENG a takun sakar da suke yi tsakaninta da Dangote, wanda a baya-bayan nan ya sanar da sayo motoci 4,000 da zai yi amfani da su don rarraba man fetur a sassan ƙasar. A wata sanarwa da babban sakataren ƙungiyar PENGASSAN Lumumba Okubawa ya fitar jiya Litinin, ƙungiyar ta zargi shugabannin matatar Dangote da hana sabbin direbobin da ta ɗauka shiga ƙungiyoyin ma'aikatan mai da iskar gas. A jiya dai gwamnatin tarayyar Najeriya ta gayyaci jami'an kamfanin Dangote da kuma na ƙungiyar ma'aikatan man fetur da iskar gas wato NUPENG da nufin shiga tsakani game da dambarwar da ɓangarorin biyu ke yi. Gwamnatin mulkin sojin jamhuriyar Nijar na ci gaba da kaman waɗanda ke sukan lamirinta, inda a wannan karan ta tsare mawallafin jaridar Le Courrier Ali Sumana biyo bayan rubuta wani labari kan badakalar da ta mamaye hukumar kwastam ɗin ƙasar. Abdul Alhaji, ɗan jarida a jamhuriyar Nijar, ya yi tsokaci a kai.
Lalle kam abin da yake faruwa abu ne wanda yana ba da tsoro, amma mafi yawa idan ka duba, kamar yadda Bahaushe yake cewa idan ɗan ɓarya da sata dodawa ma da wari, to mafi yawa abin da ake samu idan aka kirayi mutum ana tambaya a ina ne ya samu labarin wannan ko kuma wasu hujjoji gare shi na cewar wannan abin da yake waɗi da ko kuma ya wallafa abin ya tabbata. To idan ba a samu hujjoji ba gamsassu, shi ne yasa kake ga wani bi an tafi an bar baya da kura. Kenan nan ma ya dace ne ku ba mu dama mu yi kira ga 'yan jaridu, ya kamata da Allah idan za a rubuta ko za a wallafa a san me ya kamata a tantance a wallafa ko kuma a samu a rubuta, ganin cewa muna cikin wani yanayi wanda yake ƙungiyoyinmu ko kuma ƙasashenmu suna samun barazana sosai. Kar a je masu neman hargitsa al'amura su samu su riƙa amfani da irin wannan labaru kuma har su samu su cimma burin da suke sa gaba. Kenan ya dace a ce su yan jaridu ya kamata a riƙa aiki da ƙwarewa da kuma sanin ya kamata dangance ga aikinsu.
Abdul Jalil Alhaji, ɗan jarida a jamhuriyar Nijar. Makarantun firamare da sakandare sun fara komawa a faɗin ƙasar Kamaru a cikin wani yanayi mai matsin na tsanani da tattalin arziki, ko da yake yankin da ke fama da 'yan aware ba a koma aji ba, sakamakon yadda al'ummar yankin ke bin dokokin 'yan aware. Ga rahoton Wada Alhaji daga Yawunde.
Bayan hutun watanni 3, Ɗaliban makarantun sakandare da firamare sun fara komawa makaranta a faɗin ƙasar Kamaru. Wannan komawa na cike da yanayi mai wahala na tattalin arziki ga iyali, duk da kasancewar wasu ƙungiyoyi na taimakawa wajen tallafawa iyayen yaran da kayan makaranta, duk da hakan baya biyan bukatun iyayen gaba ɗaya, in ji wannan mazaunin Yawunde.
Ni ne dai Alhaji Tasu Sharif. Wallahi mun fuskanci wani ƙalubale da muke ciki a cikin rashin da muke ciki. Ba ni kadai ba, muna nan mu dai wanda muke zama mu yi shawara. Mun ga dai ba abin da za mu iya yi, za mu tura yara makaranta amma ba mu da komai. Mu ga abin da nan da ɗan sati 2 ko sati 1 kamin a soma koron yara.
Shaidar rahotanni da aka samu sun nuna cewa yankunan da ke magana da turancin Ingilishi na arewa maso yamma da kudu maso yamma, 'yan awarin Ambazoniya na ci gaba da kafa dokarsu, kamar yadda wannan mazaunin Bamenda ya sanar.
Ni ne naku daga Bamenda, Kamaru, Sheikh Adam, game da Gostan da za a fara daga yau har zuwa 26 ga wannan watan September 2025. Dalilin wannan Gostan shine 'yan bindiga da suka so su raba ƙasa wanda ake kiransu da Ambazonia sun ce ba wanda zai fita, wato har zuwa wannan lokacin da suka ƙayyade.
Izuwa yanzu jama'an wannan yankuna na bin wannan doka har zuwa wannan wa'adin. Wada Alhaji, Yawun da RFI.
Labaran na zuwar muku ne daga sashen Hausa na RFI. Shugabannin ƙasashen Afirka sun sha alwashin magance matsalar sauyin yanayi ta hanyar zuba jari a makamashin da baya gurɓata muhalli. Shugabannin sun bayyana haka ne jiya Litinin, daidai lokacin da batun yaƙi da matsalar sauyin yanayi ke ƙara fuskantar ƙalubale sakamakon janyewar Amurka daga yarjejeniyar da aka kulla a birnin Paris don tunkarar matsalar. Kabiru Yusuf na da ci gaban labarin.
Nahiyar da ke fama da zabtarewa ƙasa da ambaliyar ruwa da fari a bana na gudanar da taron sauyin yanayi karo na biyu a ƙasar Habasha domin neman ba da haɗin kai kafin tattaunawar sauyin yanayi ta duniya a Brazil. Bankunan bayar da lamani da ci gaban Afirka da bankunan kasuwanci sun rattaba hannu kan wata yarjejeniya wajen taron don tara kuɗi har dalar Amurka biliyan 100 don samar da masana'antu marasa gurɓata muhalli ta hanyar amfani da makamashi mai sabuntuwa, in ji shugaban Kenya William Ruto. Abiy Ahmed, shugaban ƙasar Habasha, ya gabatar da wani sabon shiri na kirkire-kirkiren yanayi na Afirka wanda nahiyar ke samun tallafi da ya hada da jami'o'in Afirka da cibiyoyin bincike don samar da mafita guda 1,000 ta yadda za a tunkari kalubalen yanayi na nan da shekara ta 2030. Shugabannin sun kuma bayyana damuwa game da illar da ke tattare da taɓarɓarewar hanyoyin magance sauyin yanayi. Gwamnatin shugaban Amurka Donald Trump ta fice daga yarjejeniyar da aka cimma ta birnin Paris kan sauyin yanayi a karo na biyu a farkon wannan shekarar da muke ciki. Sannan kuma ta janye daga ƙawancin makamashi mara gurɓata muhalli a ƙasashe irin su Afirka ta Kudu.
Ta gaida Kabiru Yusuf. A yau Talata ne kotun hukunta manyan laifuka ta duniya ICC za ta fara zama don sauraron zarge-zargen da ake yi wa Joseph Kony, madugun 'yan awaren ƙasar Uganda wanda aka kwashe kusan shekaru 20 da bayar da umarnin kama shi don gurfanar da shi a gaban kuliya. Sai dai shi Kony, wanda tsohon hadimi ne ga wani babban limamin cocin Katolika, ya balle ne tare da kafa ƙungiyar LRA a shekarar 1980, wadda babbar manufarta ita ce kafa gwamnatin da za ta tafiyar da mulki ƙarƙashin koyarwar addini. Labaran na zuwar muku ne daga sashen Hausa na RFI. Ofishin shugaban Faransa Emmanuel Macron ya ce zai nada sabon firayim minista nan da kwanaki kaɗan masu zuwa bayan majalisar dokoki ta kori Francois Bayrou, kuma zai miƙa wa Macron takardar sauka daga mukaminsa a yau Talata. A jiya Litinin ne 'yan majalisar dokokin Faransa suka kada ƙuri'a ta yankan ƙauna wadda ta kawo ƙarshen gwamnatin Firayim Minista Francois Bayrou. Jam'iyyar RN ta masu tsatsauran ra'ayi da kuma masu sassaucin ra'ayi a ƙasar ta yi kira da a shirya ƙuri'ar gaggawa ta zaɓen 'yan majalisu domin tilastawa Makaran ya yi murabus. Hukumar kare haƙƙin bil'adama ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi Allah wadai da kisan ƙare dangi da Isra'ila ke yi wa Falasɗinawa a Gaza, tare kuma da hana isar da kayan agaji zuwa yankin. Karfe 8:10.
Lokaci ne na labarin wasanni, kuma kai tsaye muna tare da Rukayya Abba Kabara.
To Abdulkadir, barkanmu da hantsi.
To barka ki dai.
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nottingham Forest ta sallami kocinta Nuno Espirito Santo daga bakin aikinsa bayan shafe watanni 21 yana yi wa ƙungiyar aikin mai horaswa.
Na'am.
To tun makonni 2 da suka gabata ne ake jiran wannan sakamako, jim kaɗan bayan da Nuno ya bayyana cewa alaƙa tsakaninsa da mamallakin ƙungiyar Evangelos Marinakis ta yi tsamari.
Na'am.
Kawo yanzu dai tuni ƙungiyar ta fara tattaunawa don samun wanda zai maye gurbin Nuno, amma dai an naɗa Ange Postecoglou a matsayin mai riƙon ƙwarya. To a cikin wata sanarwa da ƙungiyar ta fitar cikin daren jiya, ta gode wa Nuno bisa rawar da ya taka a ƙungiyar, yayin da ta ce za a daɗe ba a manta da gudunmawar da ya bayar a tarihin ƙungiyar ba.
Wato ya taka muhimmiyar rawa.
Kwarai da gaske. To Nuno mai shekaru 51 ya karɓi ragamar ƙungiyar ne a watan Disamban shekarar 2023 kenan, biyo bayan korar Steve Cooper a matsayin mai horaswa.
Na'am.
To kamar yadda muka faɗako labarai a da misalin ƙarfe 7 ba, ana ci gaba da buga wasannin neman guraben shiga gasanni da dama a duniya da suka haɗar da na cin kofin duniya na nahiyoyi ne da sauransu.
Na'am. Ai dama yanzu zan ce
To yanzu bari mu duba wasannin da za a buga a yau a gasar cin wato neman gurbin shiga zakarun Turai, wato UEFA kenan.
Na'am.
A yau akwai wasanni tsakanin Azerbaijan da Ukraine, sai kuma France da Iceland. Akwai kuma barja gumi tsakanin ƙasashen Armenia da Ireland, sai kuma Hungary da Portugal. Akwai wasa tsakanin Bosnia and Herzegovina da kuma Austria waɗanda za su kece raini kenan, yayin da Cyprus da kuma Romania su ma za su kara da juna. To a ɗazu mun ba da labarin yadda ƙasashe 17, Abdulkadir, zuwa yanzu suka sami dama ko kuma guraben shiga gasar cin kofin duniya, sai dai wani abu mai ɗaukar hankali shine yadda ƙasa ɗaya ce ta kawo yanzu a nahiyar Afirka ta samu wannan gurbi, wato ita ce Morocco.
Na'am. Wato Morocco, na'am.
Ƙasashe irin su Najeriya, irin su Afirka ta Kudu, irin su Kamaru, waɗanda ake ganin suna da ƙarfin faɗa a jiki kuma suna da ƙarfi ƙwarai da gaske a fannin wasanni, har yanzu sun yi nukusani.
Su yanzu suna cikin halin ni'yasu ma.
Wato akwai ƙasashe irin su Najeriya waɗanda ba su ma da tabbas game da wato gobansu a ita wannan gasa. Misali, Najeriya ya zama dole ta yi nasara a gasar ko kuma wasan da za ta buga da Afirka ta Kudu, kasancewar tana da maki 10 ne kadai akan teburin rukuninsu, yayin da take biye wa Jamhuriyar Benin wadda ke da maki 11, ita kuma Afirka ta Kudu na da maki 16. To ƙasashen dai da suka sami wato wannan gurbi akwai Amurka da Mexico da Canada, waɗanda su ne za su karɓi bakuncin gasar.
Na'am.
Wadda kasan kuma ƙasashen da za su karɓi bakuncin gasa kai tsaye su suna da tikiti ƙwarai da gaske.
Suna da tikitinsu, na'am.
To bayan guda uku nan akwai kuma Japan da Iran, sai Jordan da Korea, akwai Uzbekistan da Australia, New Zealand, Argentina, Ecuador, Uruguay, Portugal, wato Paraguay kenan, da kuma Colombia.
Na'am.
Idan ka kalli waɗannan ƙasashe, Abdulkadir, zaka ga cewa mafi yawanci ƙasashen Asiya da kuma kudancin Amurka su ne suka mamaye waɗannan adadin ƙasashe da kawo yanzu a iya cewa
Suka wani ma ya ce saboda a waɗannan yankuna za a buga gasar ne.
za a buga wannan gasa, shi yasa al'amarin ya yi musu kyau yadda ya kamata.
To Rukayya, muna godiya.
Masu sauraro, ga wasu daga cikin labaran da za ku iya karantawa a shafinmu na intanet kan adireshin ha.rfi.fr ko kuma a shafinmu na Facebook ko tashar mu ta WhatsApp ko IG ko kuma TikTok. A Najeriya akwai yadda 'yan kwadago suka fusata da samun labarin cewa an ƙara albashin masu riƙe da mukaman siyasa da kashi 114. Akwai kuma yadda kakakin Majalisar Dokokin Najeriya Tajuddin Abbas ya koka kan yadda ƙasar ke ciyo basu ka ba ƙaƙƙautawa, inda ya ce ya zama wajibi a kawo ƙarshen ciyo bashi haka siddan. Can a jamhuriyar Nijar, sojin da ke mulki sun ci gaba da kame don rufe bakin masu sukar lamirin gwamnati, inda a wannan karin suka kame mawallafin jaridar Le Courrier Ali Sumana. Kotun kundin tsarin mulki a Ivory Coast ta fitar da jerin sunayen 'yan takarar shugabancin ƙasar na dindindin, amma ba tare da sunan tsohon shugaban ƙasar Laurent Gbagbo da kuma madugun adawa Tidjane Thiam ba. Majalisar Dokokin Faransa ta kaɗa ƙuri'ar yankan ƙauna kan Firaminista Bayrou, wanda ke kawo ƙarshen gwamnatinsa. Muna da bidiyo kan yadda 'yan wasan Super Eagles ke shan alwashin doke Bafana Bafana ta Afirka ta Kudu a wasan neman gurbin zuwa gasar cin kofin duniya. Muna kuma da bidiyo kan yadda aka gudanar da zagayen maulidi mafi girma a kudancin Najeriya da ya gudana a jihar Lagos. A Shirinmu na ilimi hasken rayuwa mun tattauna akan tasirin amfani da lokacin hutu mai dogon zango wajen baiwa ɗalibai ƙarin horo kan darussan kimiyya. Waɗannan da ma sauran muhimman labarai daga sassa daban-daban na duniya na nan a shafinmu na intanet da dandalinmu na sada zumunta da suka ƙunshi Facebook, Instagram da kuma TikTok baya ga tashar mu ta WhatsApp. Ku ci gaba da sauraron sashen Hausa na RFI, ku bibiyi RFI Hausa, ku more.
To madalla, sai a garzaya shafukan domin a bibiya a kuma more. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin al'adunmu na gado. Abdullahi Isa ke farin cikin gabatar muku shirin na wannan lokaci. Shirin da bisa al'ada kamar yadda muka saba mukan leko wasu daga cikin masarautu, al'adu da kuma batutuwan da suka jibanci zamantakewa na Hausawa. A yau shirin zai mayar da hankali ne kan batun gudunmuwar da marubuta ke yi wajen raya harshe da al'adun Hausawa. Sanin kowa dai ne rubutun zube ɗaya ne daga cikin muhimman nau'o'in hadabin zamani wanda shi aka fi yi a wannan zamani, shine rubutun da ya haɗe rubuce-rubuce irin su rubutattun labarai, tatsuniya da karin magana. To sai ku biyo mu. To madalla, kamar da aka ji da farko, rubutun zube ɗaya ne daga cikin muhimman nau'o'in adabin zamani wanda shi aka fi yin amfani da shi a wannan zamani. Shine rubutun da ya haɗe rubuce-rubuce irin su rubutattun labarai, tatsuniya da karin magana. Rassan rubutun zube sun haɗa da rubutacce ko ƙaƙaggen labari, tarihi, hikaya da dai sauransu. Kamar yadda aka sani, harshe ko yare baya ɗorewa har ya bunƙasa sai an samu masu yin rubuce-rubuce tare da kiyaye ƙa'idojinsa. Kaɗan daga cikin marubuta cikin harshen Hausa da tarihi ba zai manta da su ba sun haɗa da marigayi Firaministan Najeriya na farko, sai Abubakar Tafawa Balewa, fitaccen ɗan gwagwarmayar nan Malam Sa'adu Zungur, Malam Abubakar Imam, Malam Aqilu Aliyu, Farfesa Ibrahim Yaro Yahaya, Malam Mudi Spikin, Malam Mu'azu Hadejia, Malam Umar Dambo da dai sauransu. Daga cikin marubuta da har yanzu ke ci gaba da jan zaransu akwai Malam Sa'idu Muhammad Gamawa, wanda ya wallafa littattafai da dama. Ya yi wa wakilinmu na Bauchi Ibrahim Malam Goje ƙarin haske kan dalilan da suka sanya ya zaɓi yin rubuce-rubuce.
Na farko, harshenmu na Hausa da muke amfani da shi a nan Najeriya da sauran nahiyarmu na Afirka da dukkan ƙasashe ko garuruwan da ake jin Hausa, mu sauƙaƙawa mutanen mu hanyoyin da za su fahimci ilimi a matsayin shimfiɗa wadda zai taimaka wajen koyon addini, koyon tarbiyya, zamantakewa ta yau da gobe, imma na iyali, imma tarbiyyar mutum tun yana ƙarami har zuwa yadda zai girma, imma abubuwan da suka faru a baya a tarihi na da can da na nan kusa, waɗanda in mutum ya bi su za su gyara mar halaye da zamantakewan al'umma. Kuma na fatan duk wanda ya karanta wannan littattafai ya ƙara fahimtar yarenmu na Hausa, ya kuma ƙara fahimtar addini, ya kuma kyautata rayuwa gwargwadon hali. Gaskiya ne, wato ɗabi'ar karatu ta yi sauƙi, mutane sun fi son kallo da sauraro. Dan yanzu idan ka buɗe kallo za ka ga kowa da gudu ya taso ya zauna saboda kallo da sauƙi, kawai kalla kake wani yana yi. Sannan in sauraro ne kawai buɗewa za ka yi wani ya ji. Kuma ga sahar mu ta yanar gizo yanzu da social media sun sa mutanen mu Hausa ko su zauna sa su yi karatu mai tsawo yana ba da wahala. Wani ma da ya buɗe shafi ɗaya biyu sai ya ga yana barci ko yana gyangyaɗi. To ina fatan jurewa da karatu da haddace karatun da kiyaye shi ya fi mutanen mu shagala da kallo da kuma sauraro, wadda alama ce ta ragwanta da kuma kasawa. Insha Allahu nan ba da daɗewa ba ina fatan na sake yin wani littafi da zai farfado ko ya ɗan daɗa tada zukatanmu game da muhimmancin mu dinga yin karatu da haddace karatu da kuma zama da juriyar karatu musamman a harshen mu, don mu ƙara faɗaɗa shi da inganta shi da kuma yarda da shi a cikin al'ummar.
Irin waɗannan rubuce-rubuce cikin harshen Hausa na taka muhimmiyar rawa wajen koya wa 'ya'yan baya al'adun Hausawa da ɗora mutane kan turbar sanin al'amura da dama da suka shafi tsarin rayuwa, addini da kuma sauran tanade-tanaden al'adun Hausawa. Malam Dalhat Hamidu Bello na daga cikin masu shawar yawan karatu na littattafan Hausa, ciki har da waɗanda Malam Sa'idu Gamawa ya wallafa, ya yi mana bayani dalilinsa na yin haka.
To hakika na lura yana da rubuce-rubuce wanda yake ba ƙaramin gudunmawa ba ne wajen raya harshen Hausa da kuma bunƙasa koyarwa na addini da gyaran tarbiyya a tsakanin al'umma.
Yana daga cikin irin marubutan da suka fara tun shekaru baya kafin wannan gurɓata harshe ɗin ya shigo da kike magana akai. Wannan cikin 'yan shekaru kaɗan ne wannan al'amarin ya shigo, musamman ma yawaitan shiga kafafe na sada zumunci da mutane suke yawa. Zaka ga da wanda ya san ka'idar da wanda bai san ka'idar ba duk zai rubutu yana karya ka'idojin rubutun Hausa da harshe ɗin gaba ɗaya.
To sai dai kuma duk da tasirin da littattafan zube na Hausa suka yi wajen kare al'adun Hausawa, tasirin zamananci musamman a fannin shafukan sada zumunta na intanet da fina-finai sun fara kawar da hankalin mafi yawa daga cikin masu sha'awar karatun littattafan Hausa, inda suke samun karuwa. A ganin masharhanci kan harkokin yau da kullum Malam Mai Jama'a Suleiman, wannan tasiri ya shafi yanayin tarbiyya da zamantakewar yau da kullum ta al'ummar Hausawa.
Muka ɗauka tun asali ma duk abin da ba a so ya ɓace ko ba a so a neme shi a tarihi a rasa shi, akan yi documenting nashi ne, wato akan rubuta shi ne ga yanda yake ga yanda yake. Duk abin da kuma ya samu kansa ba a irin wannan rubuce-rubuce a kansa, to kwanci tashi sunansa kaman ba a yi shi ba ma. In ka ɗauki misali ko nan shekaru abin da ya shafi nan kusa daga 90s zuwa sama, makarantun primaries da secondaries namu da muke abin nan, akwai irin wa'annan littattafan wanda ake karantawa yara, wanda wasu kalmomi da wasu abubuwan ba san ma'anansa ba sai a cikin littafin. In sun samu kuma sai su je gida su tambaya, sai a gaya musu ma'anansa. Yanzu duk irin wa'annan littattafan ba ka samu, babu su a cikin makarantunmu. Wanda kuma ake karantawa kamar a gidaje iyaye suke karantawa yara suke wa don samun ilimi, shi ma babu shi. Ko da ƙananan gidajen rediyo namu nan local yanzu wanda ake irin karantar littattafan na soyayya da waye, ba su reflecting al'adunmu, sai dai wasu abubuwa wanda muka ɗauki aro daga ciki, wanda wannan shine silan abin da yake ta dawo mana da maganan al'adan baya. Kuma sai ya zo ya haɗu da kallace-kallace da muke na movies na ƙasashen Turai da sauransu, wanda na namu na gidan ma kallace-kallacen da muke yanzu bai reflecting al'adan mutum da arowa muke yi muke. Kuma shi irin wannan kallace-kallace na movies ba abu ne wanda yake iya ajiyuwa na shekaru ba, amma rubuce-rubuce shine abin da yake ajiyuwa na shekaru. Sannan kuma ƙari a kai shine, malam, in ka ɗauka raina kanta al'adan namu da yaran namu. Yanzu misali zan baka, za ka samu professors akan harkan English, da ka samu professors bila adadin wanda ba za ka iya ƙirga su ba. Amma an baka misali yanzu ko assignment ka nemo professors akan harkan Hausa gaba ɗayanta da al'adan Hausa, in an ce ka samo guda 10 a arewa ko guda 20, wallah an baka wahala. So wannan yana daga cikin raina al'adan mu da raina yaran namu da muke yi da sauransu, ya sa mana babu rubuce-rubuce, kuma ba mu komawa mu kalli ko kuma mu kalli asalin tarihin al'adan namu da rubuce-rubucen da aka yi, mu rinka ɗauko su muna inganta su, muna kuma karanta su domin assasa abubuwan da ya kamata.
Me ya kamata a yi kenan yanzu?
Kamata ya koma asali. Abin da ya shafi makarantu, a ɗaɗɗauko syllabus wanda irin wannan littattafai wanda suke koyar da ilimi. Misali nan baka nan kusa-kusa, kamar a ce maka irin su Ruwan Bagaja, Iliya Ɗan Mai Ƙarfi, Magana Jari Ce da sauransu.
To sai dai kuma yayin da ake jan hankalin jama'a su koma ga rungumar al'adar karatun littattafan Hausa don nakaltar al'adunsu na asali, a gefe guda wasu marubutan gan gurɓatar al'adar ta Hausa ta hanyar sanya kalmomin Turanci cikin rubuce-rubucensu na Hausa. Hakan dai na faruwa ne duk da kasancewar wannan harshen a Hausa yana da wadatar kalmomi da ake amfani da su wajen mu'amalar yau da ta kullum. Dr. Hamid Adamu Muhammad malami ne a jami'ar North Eastern University da ke jihar Gombe, ya yi mana bayani girman wannan matsalar a tsakanin marubuta na Hausa.
A gaskiya abin dan bakin ciki shine zaka ga wasu rubuce-rubucen zaka ga suna amfani da kamar irin su hello ko kuma wani a rubucen da ka ga I miss you hakan nan da ka ga an fito da shi kuma da turanci kuma a novel ɗin Hausa. Kaga da ya kamata a ce su marubutan su jajirce wajen tsaftace koyan azanci da neman inda azancin ta shiga ta fita, su zanto gwanaye ne wajen azancin Hausa. Yadda ake cewa su I miss you su waye waye ɗin nan, su samo wata kalma ko wani hanyar bayyana kai na Hausa wanda mun san da shi, wanda za a dinga amfani da shi, sai ga mutanenmu na Hausa din in sun zo za su yi wannan expression din ko kuma bayyana kansu ba sai sun nemo aro din ba, in dai namun azancin san ya kai yadda suke buƙata.
To a halin da ake ciki, abu ne mai matuƙar muhimmanci ga majalisun masarautu a Najeriya, musamman a ƙasashen Hausa, da cibiyoyin ilimi su tashi haikan wajen ganin sun kakaɓe tasirin da zamananci ya yi kan hanyoyin raya al'adun gargajiyar Hausawa don dawo da hankalin al'ummar ta Hausawa zuwa ga hanyoyin raya al'adunsu masu muhimmanci. To jama'a, duka-duka da wannan muka kawo ƙarshen wannan shirin na wannan lokaci. Shirin da ya mayar da hankali kan gudunmuwar marubuta wajen raya harshe da al'adun Hausawa. A madadin Ibrahim Malam Goje, wakilin daga jihar Bauchi, da sunan ɗaukacin ma'aikatan sashen Hausa na RFI, Abdullahi Isa ke cewa mu ci gaba da riƙe al'adunmu na gado. Sai an shi ku.
To madalla, da fatan an ji daɗin wannan shiri da Rada Abdullahi Isa.
Ƙungiyar ƙwadago ta NLC a Najeriya ta yi tir da shirin gwamnatin ƙasar na ƙarawa masu riƙe da mukamman siyasa albashi da kuma alawus da zai kai kaso 114 bisa 100 kamar da yadda bayanai suka nuna. Wannan na zuwa ne a wani yanayi da NLC ke nuna rashin amincewa da naira 70,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi a ƙasar. Ko me ra'ayinku a game da batun ƙara masu riƙe da mukamman siyasa kuɗaɗen albashi da na alawus a Najeriya? Sai ku bayyana mana ra'ayoyinku a lambar mu ta WhatsApp alamar ƙari 234 7035663541 ko kuma kan saƙonni a shafinmu na Facebook.